Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labarai daga nan Matashiya TV. Yau dai muna Litinin 29 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiyya. Tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya gargaɗi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan amfani da ƙarfin mulki wajen daƙushe jam'iyyun hamayya a Najeriya. Sule Lamido ya ce hakan zai bibiye shi a nan gaba, yayin da yake tattaunawa da wata kafar yaɗa labarai a mahaifarsa da ke ƙaramar hukumar Birnin Kudu a jihar ta Jigawa. Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta aike da ƙarin jami'anta zuwa ƙauyen Kwafre da ke ƙaramar hukumar Hong a jihar ta Adamawa, wacce ta yi iyaka da jihar Borno. Rundunar ta yi hakan ne da nufin ƙara tsauraran matakan tsaro a yankin, biyo bayan wani hari da aka kai akan mafarauta da kuma jami'an sa-kai daga 'yan ta'adda a yankin. Gwamnatin jihar Kaduna ta bayyana yunƙurinta na ganawa da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU reshen jami'ar jihar ta Kaduna domin shawo kan matsalar da ta sanya suka tsunduma yajin aiki. Sakataren dindindin a ma'aikatar ilimi ta jihar Rabi'u Yunusa shi ne ya sanar da hakan a ƙarshen makon da ya gabata. Jami'an rundunar 'yan sandan jihar Katsina sun daƙile wani yunƙuri na yin garkuwa da mutane a kan babbar hanyar Funtuwa zuwa Gusau, biyo bayan yin musayar wuta da 'yan ta'adda. Sakamakon ƙoƙarin nasu an samu nasarar ceto mutane 10 da suka haɗar da matuƙan mota guda biyu tare da fasinjoji takwas, kuma ba tare da sun ji rauni ko ƙwarzane ba. Daga ƙetare kuma, an kori ministan harkokin noma na gwamnatin ƙasar Namibia sakamakon zarginsa da aikata laifin fyaɗe da kuma yunƙurin bayar da cin hanci da nufin toshiyar baki. Ministan mai suna Hengari, wanda shugaban ƙasar Netumbo Nandi Ndaitwah ya naɗa shi, an kore shi kwanaki 27 kacal bayan kama aikinsa. Duka-duka ƙarshen takaitattun labaran kenan na wannan lokaci, a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai wacce ta taimaka wajen kammaluwar su Khadija Ahmad Tahir, ni da na.